Rayuwar da na fuskanta kashi na 25. Harara ta sakar masa tana neman raɓesa ta wuce. Da sauri ya ce, kawo kayan na riƙe miki don Allah. Sam ɗaukar irin wannan kayan ma bai dace da ke ba in dai da mu. Sakin masa ta yi ya amsa don hannunta ya yi zafi dama. Murmushi ya saki da ya bayyana haƙoransa ya ce, in kika haɗa fuska sam ba kya yin kyau wallahi Amina. Kin fi kyau in kika yi murmushi nan naki fararen haƙoranki suka bayyana masu ɗauke da haƙorin makkan nan mai ƙara miki kyau. Sannan kumatunki nan in suka lotsa sai ki haske tamkar hasken rana domin haskenki ya zarta na taurari. Alƙur'anin Allah kyau kike da shi mai ɗaukar hankali Amina. Yadda ya maganar ne ya saka ta sakin murmushi mai sauti ba tare da ta shirya ba, tana faɗin, wallahi baka da dama Hafiz. Da sauri ya ce, gyara zancen ki Amina. Ga dama ta? Ta ya zaki ce bani da ita? Alhali kullum sai na ɗabi wato da ita. Murmushi ta ce, meye kuma wato? Hafiz ya ce, abinci mana. Gayen nan ɗan fim ɗin nan ya ba mu yaren. Girgiza kai Ummu ta yi kawai ta ci gaba da tafiya. Jerawa suka Hafiz na ci gaba da yi mata zuba. Ita dai sauraron su kawai take har suka ƙaraso gida. Da Salama suka shigo gida, inna da ke zaune ke amsa musu tana faɗin, har kin dawo Amina? Ummi ta ce, eh inna. Tana zama inna ta kalli Hafiz da ke ajiye lodin kayan ta ce, a'a Hafizu, kai ne ka riko mata kayan, to sannu da ƙoƙari. Cikin fara'arsa da ya zama masa jinin jiki ya ce, eh wallahi inna ni ne. Gani na yi tana tafiya duk ta gaji shine yasa na ce ta kawo na ɗaukar mata ta huta. Inna ta ce, aiko ka kyauta. Allah ya yi albarka. Hafiz ya ce, amin inna. Ni bari na wuce sai na shigo in Allah ya kai mu cin ƙosai. Inna na murmushi ta ce, to Allah ya nuna mana Hafizu. Amin dai. Amina ni na wuce sai Allah ya kai mu. Ummi ta ce, Allah ya kai mu Hafiz, na gode sosai. Murmushi ya ce, ba godiya ba godiya tsakaninmu mai kyau. Murmushi Ummi ta yi ta bisa da kallo har ya fice tare da girgiza kanta. Inna ma murmushi ta ce, jinin ku dai ya haɗu ke da yaron nan. Ummi ta ce, wallahi ko inna, ni dariya ma yake bani. Yau shi a haukarsa so na yake. Ko ina zai kai ni oho. Dariya inna ta ce, babu wani hauka, haka Allah ke lamarinsa. Kuma shi namiji ai baya kaɗan. Dariya Ummi ta ce, to ni dai gaskiya inna ya min kaɗan. Yaron nan a kallon da nake masa ba zai wuce shekara 20 ko 21 ba. To saboda Allah ina zai kai ni? Inna ta ce, inda ake kai mata mana. Ki bashi dama ki gani, mamaki zai baki. Miƙa Umma ta yi tana faɗin, rufa min asiri da Allah inna. Ba damar da zan bashi balle har na ga mamakin. Dariya inna take yi mata tace, da dai ki basan mana ki gani. Ba da ni ba. Sa lilin kaza. Umma ta faɗi tana ɗaukar buta ta yi hanyar bayi. To haka dai rayuwa ta da tafiya sosai, hankalin Ummi ya kwanta. Ta saba sosai da wannan rayuwar ta yanzu. Yanzu ƙalla watan ta 6 kenan a gidan inna. Sun yi sabo sosai da juna, kwastoman su ma sun saba sosai da Ummi. Amma sabonta ya fi ƙarfi da Hafiz. Yaron sosai jinin su ya haɗu, yana saka ta nishaɗi in suna hira. Ta ɗauke su tamkar ƙaninta, shi ko a ransa son ta yake yi da gaske. Allah kenan mai saka soyayya cikin zukatan bayi. Cikin satin nan sosai ciwon ƙafa yake matsawa inna. Hakan yasa Ummu ɗauke duk wata ragowar ayyukan. Ita take yin komai duk da inna na son kama mata wani abun, amma Ummin ta hana ta saboda tana matuƙar tausaya mata da take yi. Ga tsufa ga wahala ga kuma ciwon ƙafar da yake takura mata. Ba tare da jin komai Ummi ta ɗauke duk ayyukanta saboda ta riga ta saba. Yau an waye gari ciwon ƙafar inna ya fi matsa mata fiye da na koyaushe. Ummi na zaune kusa da ita tana shafa mata magani a ƙafafu take tace cike da tausaya, inna ki daure ki bari mu je asibiti. Ina ta bin ki mu je kinki inna. Ba fa za a yi ta zama da ciwo ba. Gashi na gargajiyan sai yayi kamar zai yi sauƙi sai ya dawo. Cikin jin ciwo inna tace, kayya Amina, ba wai naki ba ne ba. Ciwon ƙafar nan ba na asibiti ba ne ba. Ki bar ni kawai mu ƙarasa haka. Kwana nawa ne ya rage min ma a duniyar Allah na tuba. Ummi ta ce, inna fa babu wani ciwo da za a ce ba na asibiti ba ne in ba cutar mutuwa ba ne ba. Kuma da rayuwa da mutuwa ai duk na Allah ne. Sai ki ga mai ƙuruciya ya tafi ya bar tsoho. Ita mutuwa babu ruwanta. Jariri ma da aka haife shi ma bai san me daɗin ko wahalar duniya ba, tana iya ɗaukar sa. Ki haƙuri kawai ki bari mu je asibitin, ƙila ko za a dace. Inna ta ce, shikenan Amina, tunda kin matsa ya zan yi da ke. Dan murmushin mace ta ce, yawwa inna ko ke fa, bari na tashi na shirya mu tafi. Kin ga ai ba za a yi ta zama da ciwo ba. Inna ta ce, rana bai yi ba yanzu Amina? Agogo ta kalla ta ce, ƙarfe 10 saura ne yanzu inna. Ranan me?
Insha Allah za mu yi dace mu ga likita. Inna bata kuma magana ba. Ummu ko da sauri ta miƙe ta fara ƙoƙarin sauya kayan jikinta. Da yake yau bata yi ƙosai ba saboda yanda Inna ta kwana ƙafar na matsa mata. Cikin mintoci kaɗan ta shirya, sannan ta ɗauko wa Inna hijabinta ta saka mata. Wayar ta ɗauka ta kira lambar Hafiz, ta ce masa ya taho musu da ɗan adaidaita sahu zuwa ƙofar gida, za ta kai Inna asibiti. Bai fi minti 10 tsakani ba sai ga Hafiz ya shigo. Da taimakonsa suka riƙe Inna zuwa ƙofar gida inda adaidaitan ke jiran su. Da Hafiz suka hau gaba ɗaya suka wuce bayan sun saka Innar. Cikin ikon Allah ba su sha wata wahala ba suka samu ganin doctor. Bayan ya duba kafar Inna ya rubuta musu magunguna, ya faɗa musu ciwon kafar nata yana da alaka da tsufa, wanda mafi yawa tsofaffi idan sun girma tana kama suna samun irin wannan lalurar. Nan da ya rubuta musu magunguna da ya dace, ya ce su je su siya. Nan suka yi masa godiya suka fito. Kuɗin ta baiwa Hafiz ta ce ya je famasi ne a na asibitin ya siyo duk magungunan su kuma su je suka zauna cikin napep ɗin suna jiran sa. Bai ɗauki wani dogon lokaci bai da hannunsa riƙe da ledar magungunan. Nan mai napep ya ja suka nufi gida. Tun da suka dawo daga asibiti inda take shan magunguna, tana shafawa, tana shan na sha. Alhamdulillah kuma ta samu sauƙi sosai. Take ce, "Ummi Amina, kin ga da na ki yarda ba mu je asibitin na ba, gashi tun da na fara na asibitin nan na ji na samu sauƙi sosai." Murmushi Ummi ta ce, "Inna, dama sau da dama mukan ki maganin asibiti ne, amma shi ma akwai nasa amfanin. Ba kowane ciwo ba ne maganin gargajiya ke magance sa." Inna ta ce, "Na yarda ni ma a yanzu ai." Cikin sati ɗaya Inna ta ji sauƙi sosai har ta fara zama wurin suyar ƙosai. Haka suka ci gaba da suka gungurar rayuwar nasu cikin haƙuri da godiyar Allah. Wasa wasa Ummi har ta samu kimanin watanni 8 tare da Inna. Zuwa lokacin kuma shakuwa sosai ya shiga tsakaninta da Hafiz, tana ɗaukar tamkar ƙaninta na jini. Sosai take jin daɗin mu'amala da yaron saboda hankalinsa, gashi akwai sa da barkwanci. Hakan ke ƙara sa shiga zuciyar Ummi, dan ita tana son mutum mai wasa da dariya, wanda in ya zo ya aura guri ya zo guri zai saka farin ciki a zuciyar mutane. Cikin kwanakin nan ciwon kafar Inna ne ya dawo mata sosai, kafar duk sun kumbura ne, ko miƙewa ba ta iya yi sosai. Hankalin Ummi yake a tashe, ko san ma ajiye sa ta yi a gefe ta daina yi, ta mayar da hankalinta sosai gurin kula da Inna. Su koma asibiti an ƙara musu magunguna, amma ana shan su sosai, godiya Allah kawai. Kana kallon Ummi a wannan tsakanin zaka tabbatar ba ta cikin kwanciyar hankali, domin sosai ciwon Innan ke damunta. Babu yadda za ta yi da ta raba Inna da ciwon nan, dan sosai take jan jiki. Kullum dai addu'ar sauƙi take nema mata a gurin mahaliccinmu. Kamar kullum Ummi ta tashi misalin ƙarfe 3 na dare, alwala ta fito ta ɗaura, zo ta fara jero nafiloli kamar yadda ta saba. Ta ɗauki sama da awa ɗaya tana sallar, sannan ta zauna ta buɗe Alƙur'ani tana karantawa. Tana zaune tana karanta Alƙur'ani sallah ya doki kunnenta. A jiya Ƙur'anin ta dinga jera addu'o'i. Sosai take yin na addu'ar samun sauƙi da gama lafiya tare da sauran al'amuran musulmai. Ta daɗe tana addu'o'i sannan ta tashi ta dawo ta kawo rak'atul fijr ɗinta, sannan ta ba da sannan ta da asuba. Sai da ta sake wasu addu'o'in sosai sannan ta miƙe ta nufi gado don tashin Inna ta ɗaura alwala. Angal take kiran Inna, "Inna ki tashi, asuba ta yi." Shiru, Inna bata ko motsa ba. Hannu ta kai tana taɓa ta tana kuma kiran sunanta. Nan ma shiru. Ƙirjinta ne ya fara bugawa cike da tsoro da tashi hankali, ta ɗan ɗaga murya tana faɗi, "Inna ki tashi, Inna kina ji na kuwa?" Ganin Inna bata motsa bai sa ta murgino da ita, nan ko Inna ta biyo ta sharaf. Gudun zuciyarta ne ya ƙaru, da sauri sauri ta kai hannu ƙirjin Inna, nan ta ji baya bugawa. Daga hannuwa ta yi ta sake shi ma ta ga ya tafi sharaf. Ko bata san mutuwa ba to babu shakka Inna ta amsa kiran mahaliccinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ta bari da ƙarfi yayin da ta zube a ƙasa ta yi zaman yan bori, ta fashe da wani irin kuka. Shikenan ita ma Innar ta tafi ta batta. Ita kuma haka rayuwarta za ta juya mata. Kuka take sosai saboda ba ƙaramin firgici ta yi ba. Mutuwar ta girgiza ta. Ganin kukan ba shine mafita bai sa ta miƙe tare da gyara wa Innar kwanciya tare da miƙar da ita sosai. Sannan ta ɗauki zani ta lulluɓa ta da shi tana kallon fuskar Inna wanda kamar tana murmushi. Cikin sanyi murya ta ce, "Allah ya ji ƙanki Inna. Allah ya sa kin huta. Annabi ya karɓi baƙoncinki. Halinki na gari ya bi ki." A haka hankali a jiki a matuƙar sanyaye ta fita daga ɗakin ta nufi hanyar ƙofar gida. Sai ta cire sakar gidan sannan ta fice. Maƙotarsu ta shige ɗakin da ke jikin gidan Inna da sallama a bakinta. Matar gidan da ke tsugune bakin rariya tana ɗaura alwala ne ta ɗago ido ta amsa mata tare da ɗaurawa ta ce, "Amina, lafiya na ganki haka sukuku?" Hawaye ne suka zo mata, saka hannu tana sharewa cikin sheƙa-sheƙa ta ce, "Inna ce Allah ya mata cikawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Sai bata faɗi da ƙarfi tare da miƙewa tsaye har ta mance da alwala take, ta ci gaba da faɗin Allahu akbar kabiran. Inna ce ta rasu? Daga kai Ummi ta yi hawa yana ci gaba da zubo mata. Suwaiba ta ce, Allah sarki na Lare, ashe lokaci yayi. Mata mai kirki da sanin ya kamata. Allah ya ji kanki, halinki na gari ya biki. Allah ya yafe miki zunubanki ya ba mu guzurin tare da ke. Ummi ta ce, amin ya Allah. Jiki Hassan ya sai ta ce, Amina, jira ne sallah sai mu je a yi mata wanka a surtura ta. Ko da yake jiki ki sanar da makota na kusa kafin na idar da sallar. Cikin mutuwar jiki Ummi ta amsa mata da ka da to, ta fita tana ci gaba da sharar kukanta. Kafin ƙarfe 8 na safiya an gama shiri, an shirya inna, an yi komai, maza suka shigo suka fito da gawar nata domin yi mata sallah a sada ta da gidanta na gaskiya wanda kowane ɗan adam zai je ya ziyarce shi. Lokacin da za a fita da gawar, kuka Ummi ta ƙara fashewa da shi mai ban tausayi. Da yawa matan da ke gidan sai da suka suma idanunsu ya ciko da hawaye, sai addu'a ake binta da shi tare da faɗin kyawawan halayyarta. Bayan fitar da ita, haƙuri ake bawa Ummi wacce ke kuka kamar numfashinta zai ɗauke. Dan mutuwar iyayenta ne yau ya dawo mata sabo. Ganin garar iyayenta take yi a idanunta lokacin da suke shimfiɗe cikin likafani. Kuka take wanda duk wani mai imani ya ganta a wannan lokacin sai ya ji tausayinta ko ya zubar mata da hawaye shi ma. An kai na gidanta na gaskiya, kuma alhamdulillah ta tara mutane masu yawa, domin kuwa ta zauna da mutane lafiya. Haka ma mijinta wanda ya kasance limami ne a unguwar kafin rasuwarsa ya yi zama da kowa lafiya tare da kyakkyawar mu'amala. Hakan ya saka mutuwarsa ya tara mutane, kowa ya buɗe bakinsa kuma kyakkyawan halayyarta da namijinta suke faɗi. Ana yi musu addu'ar rahamar Ubangiji. Zaman makoki aka ci gaba da yi kamar yadda muka san al'adar Malam Bahaushe. Duk da inna bata da kowa a garin Kaduna, amma haka ake shigo da sadakar abinci kala-kala ta ko'ina saboda zaman lafiyarta da kowa. Sannan akwai dangin mijinta da yawa a garin. Wannan zaman makokin shi ya rage wa Ummi kaso 70 na cikin alhinin da ta shiga, saboda tana ganin mutane. Sai da aka shafe kwanaki 7 ana zaman makoki kafin kowa ya watse ya kama gabansa. A wannan lokacin Ummi ta shiga damuwa sosai, domin kuwa gidan yayi shiru ya zama ita ɗaya. Sai ta ringa ganin kamar za ta ga inna. Balle in ta kalli inda take zama tana kaɗin lagwaninta, sai ta ringa ganin tana mata gizo a idanunta. Hakan ke saka ta kuka mai yawa. Gashi dai gidan inna ya zama gidanta mallakinta. Saboda takardar da suka gani a ƙasan filin innar wanda ta rubuta cewar ta bar wa Ummi duk wani abu da ta mallaka duniya da lahira, saboda ita bata da ko ɗaya ko ɗaya a duniya. Dama gidan nata ne wanda ta ga na da auren mijinta. Ta yi kalamai ta takardar akan Ummi ta ci gaba da haƙuri da rayuwa. A duk yadda zo mata wataran komai zai zama tarihi da yardar Allah. A cikin takardar take faɗin ta san ciwon ta ba na tashi ba ne. Shi yasa ta rubuta takardar da ta san za ta gani bayan baranta. Ta yi duk rubutun ne da ajami. Dan sosai inna take da ilimin addini. Idan ya zama ita kaɗai, hakan yasa san ba ta jin daɗin zama cikin sa. Sai dai babu yadda za ta yi, dole ta yi haƙuri ta ci gaba da zama kafin ta ga abin da Allah ya yi. Ta ga abin da ya kamata ta yi nan gaba. Yau ma kamar kullum zaune take a barandan gidan. Ta ɗauka tagumi da hannunta biyu tana tunanin rayuwa. Ta nisa cikin tunani sosai wanda ya sa ta ji salamar ba sai maganar ta ji a saman kanta. A firgice ta ɗago tana kallon tare da sauƙi ajiyar zuciya. Murya a sanye ta ce, yaushe ka shigo ne Hafiz? Zama ya kusa da ita cike da tausayinta da soyayyar ta ce, tun ɗazu nake salama amma baki ji ni ba. Sauke numfashi ta ce, wallahi Hafiz ina nan na tafi duniyar tunani, ina tunanin inna ce. Cike da tausayin ta ya kalle ta ce, Amina, a halin yanzu babu abin da inna tafi buƙata kamar addu'ar ki. Kin ga inna ta mutu bata bar kowa ba, wato ko ɗa ko ƴa. Ke ce yanzu matsayin ƴarta wacce zaki dinga mata addu'a. To wannan hanya ce kaɗai zaki nuna mata ƙaunar da kike mata. Ummi ta ce, haka ne Hafiz, kuma ina yi wa inna addu'a kullum. Kawai dai zuciyata ce ta kasa mancewa da rayuwar da muka yi tare da ita. Ban wani daɗe sosai da inna ba, amma ta maye min gurbin iyayena da na rasa. Ta ya zan iya mancewa da wannan? Ta ƙarasa maganar hawaye na zuba mata. Ce da kula Hafiz ya ce, dan Allah Amina ki bar kukan nan haka. Wallahi har cikin zuciyata bana son zubar hawayenki. Ina ganin su wallahi ciwo suke min sosai. Murmushi ta yi sakar masa ta sa hannu tana goge hawayen, na bari dan ƙanina. Dan ɓata fuska ya ce, ƙani kuma? Kallonsa ta yi ta ce, da me kai nawa? Yayana kake ko na ce maka me? Zama serious ta yi ta tare da gyara zaman sa ya ce, Amina, na san tsayin watannin da muka yi tare kin fahimci inda na dosa. Ko ba don buɗe bakina da na rubuta miki ba. Tabbas na san ni yaro ne, amma kuma shi Allah ba ruwansa da hakan. Duk da kasancewar kin girme ni da wasu shekaru, hakan bai hana zuciyata ta kamu da ƙaunar ki ba. Kuma san bana ɗaukar haka a matsayin rashin kunya ko wani abu na daban. Wallahi Amina, har cikin zuciyata nake ƙaunar ki kuma nake son auren ki. Ki amince da ni girman Allah ba tare da kin duba yarintata ba. Na yi miki alƙawarin baki farin ciki iya ƙarshen rayuwarki. Zan mantar da ke maraicin ki, zan kula da ke.
Zan nuna miki ƙauna. Kin ga dai ina da sana'ata da zan riƙe ki. Sannan ina da inda zan ajiye ki. Ki amince min Amina, mu yi rayuwar farin ciki. Ya ƙarasa maganar yana kallon ta, fuskar nan na nuna alamun roƙonta. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe, like, page na gaba.